الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الخلق أجمعين نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna 25 ga watan 11 1446, 23 ga watan tar a watan 5 2025. Za mu tashi darasi na takwas a cikin littafin Kashfu Shubahat, darasi na 62 a cikin wannan littafi namu na Jami'ul Mutuni fit Tauhid wal Aqida, shafi na 100. Walil mushrikina shubahatun ukhra. Waɗanda suke aikata shirka kuma suke inkarin ba sa aikata shirka suna da wata shubaha da suke kawowa. Yaquluna, suna cewa annan nabiyya sallallahu alaihi wasallama ankara ala Usamata qatla man qala la ilaha illallah. Ai gashi nan dai kowa ya sani, hadisi ne sahihi wanda Imam al-Bukhari rawaito shi mai lamba ta 4269, Imam Muslim mai lamba ta 96, hadisin Usamatu bin Zaid wanda ya kashe wani mutum bayan ya ce la ilaha illallah. Wa qala lahu, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mas, aqataltahu ba'da ma qala la ilaha illallah? Yanzu ka kashe shi bayan ya ce la ilaha illallah? Wannan wato abu ne ya faru a filin daga. Wani ne daga cikin waɗanda suke ɓangaren mushrikai ko kafirai ya gano wata dabara cewa an ce la ilaha illallah ana ƙyale mutum. To sai ya ɗauki zabgegiyar takobinsa sai ya kai wa musulmi sara. In ya laɓo ya laɓo ya sare ka ka mutu, shikenan. Da ka juyo kansa sai ya ce la ilaha illallah, sai ka ce ɗan uwa ne. Sai ya yi kayi, sai ya sake kai wa musulmi hari. To shine da Usamatu da wanda cikin sahabbai suka kai ɗauki kansa, da ya ga za su cin masa sai ya ce la ilaha illallah. Wancan sai ya ƙyale shi, shi ko Usama sai ya kashe shi. Da aka zo ana ba da labari wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama abin da ya faru lokacin da ake yaƙi, sai aka ce ai ga wani mutum ya fito da wata dabara, yana sara yana sukan musulmi, amma idan an yo kansa sai ya ce la ilaha illallah. Amma duk da haka Usamatu dan Zaid ya kashe shi. Sai Annabi alaihi salatu wasallam ya sa aka kira masa Usamatu dan Zaid, ya ce Usamatu, ya za ka kashe shi bayan ya ce la ilaha illallah? Sai ce ya Rasulallah, ya faɗe ta ne takhallusan, ya faɗe ta ne da dabarar ya kare kansa, ba wai ya faɗe ta ba ne domin Allah. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce me yasa baka tsaga zuciyarsa kaga ya faɗe ta ne dan Allah ko ya faɗe ta ne ba dan Allah ba? Ya za ka yi da la ilaha illallah idan ta zo ranar alkiyama? Shine hankalin Usama ya tashi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ƙara gaya masa ya za ka yi da la ilaha illallah, ya za ka yi da la ilaha illallah? Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam yana son ya toshe ƙofa kada mutum kawai je suna yin hukunci na ɗaiɗaiku. Mutum kawai ka je koma gefe ka kashe shi ka ce ya zagi Annabi, ko ka koma gefe ka kashe shi ka ce kafiri ne. In aka ba da wannan ƙofar, to duk mai jin haushinka sai ya nemo wani aikin ridda sai ya ɗora ma, sai ya samu damar da zai makure ka. To kaga daga nan za a yi ta kisa ba tare da hujja da bayyana ba. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya toshe wannan ƙofar. Na biyu, mutumin nan da yake cewa la ilaha, kamata ya riko shi a zo da shi gaban Annabi sallallahu alaihi wasallama a ji dalilinsa da yana cewa la ilaha illallah kuma yana saran musulmi. Idan wani aiki ya bayyana a gare shi ko wata kalma ta bayyana, ya ce ani na faɗe ta ne ba dan na musulunta ba, to kaga an samu hujja a kansa, an kafa masa hujja. Ko ya ce ani ban sani ba in an faɗi la ilaha illallah an tsira, da haka ni na faɗe ta ne da wasa, kaga an samu hujja a kansa. Amma duk ba a yi wannan tattaunawa da shi ba. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya toshe kafar wannan abin, ya hana ɗaiɗaiku kawai ka je kana wa mutum hukunci da kafirci ko da ridda ko da kuma fita musulunci ba tare da an tattara bayanai da hujjoji an tsayawa da mutum hujja ba. Wannan ba a son hukunci na ɗaiɗaiku ko na ƙungiyoyi ko na ɗari. Wata ƙungiya kawai ta haɗu ta ce ma wata kafira, ko ta ɗariƙa ta haɗu ta ce ma wata kafira, ko wani mutum ya ce wa wani kafiri, wannan duk ba a yadda ba.
In za a yi wannan, sai dai a haɗa gungun malamai, a kawo magana da mutum ya faɗa ko aikin da ya faɗa, a baje shi a fefe, a kira shi ya zo ya kare kansa. Ka ce kaza, ka ce kaza, me kake nufi da kace kaza, kace kaza? Ta yawa yana da shubaha, ko ba shi da ilimi, ko bai sani ba, ko yana da wani tawili, ko ya yi wani kuskure na fahimta, ko abin da ya kama da haka. In yana da shubaha, a warware masa. In yana da jahilci, a sanar da shi. In yana da wani rashin fahimta, a nuna masa kafin a yanke masa hukunci. Shi yasa Annabi alaihi salatu wasalam bai karɓi wannan hukunci da Usama shi kadai a matsayinsa na mutum ɗaya ya zartar ma wancan mutum na hukuncin kisa ta hanyar kashe shi saboda wannan ba. Wannan toshe kafa ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi. Ba yana nufin cewa in mutum ya ce la ilaha illallah, ko da yayi aikin da ya warware, ko da yayi wani aikin da ya fitar da shi musulunci, ba za a masa komai ba. Domin Allah ta'ala ce huwa allazi khalaqakum, sai ce fa minkum kafir wa minkum mu'min. Kaga an kasu biyu kenan. Allah shi ya halicce ku, wani yayi kafirci, wani yayi musulunci. To shi abubuwa biyar ne ake gane wanda ya kafirci da su. Akwai abin da ake kira ashirkul akbar, akwai alkufrul akbar, akwai annifaqul akbar, akwai alfiskul akbar, akwai arriddatu. Waɗannan a cikinsu ake samun inda za a wa mutum hukunci da kafirci, a ce ya zama mushiriki irin shirkar da ke fitar da mutum daga musulunci. Don ba kowace shirka ce take fitar da mutum daga musulunci ba. Akwai shirkar da sai dai ta rage maka ƙarfin tauhidi, a shirkul asgar ce, ta rage maka ƙarfin imani, ta ƙara mai da kai baya, amma ba za ka fita musulunci ba. Akwai alkufrul akbar, akwai alkufrul asgar. To shi alkufrul akbar shi ke fidda mutum musulunci, amma al'asgar kana nan a musulminka amma maraji, mai tauyayyen imani, mai aikata laifi, wanda bai kyauta ba. Akwai annifaqul asgar, akwai annifaqul akbar. To shi annifaqul akbar din shi ke fidda mutum daga musulunci. Shi ko annifaqul asgar sai dai ya tauye maka imani, ya rage maka daraja, ya rage maka kima, ya mai da kai baya. Sannan akwai alfisqu al-akbar, shi ma akwai alfisqul asgar. Shi alfisqul akbar shine ayyukan da mutum yake yi wanda suke fitar da shi musulunci, waɗanda aka kira su da suna fasikanci. Akwai ko fasikancin da za ka yi kana nan a musulminka amma mai tauyayyen imani. Sannan ridda ita ce ba a mata wani kaso-kaso ba. Ita ba ce akwai arriddatu as-sugura, arriddatu al-kubra ba. Kawai ridda fita musulunci ne. Wa man yartadid minkum an dinihi fayamut wa huwa kafir. Ya wallazina amanu man yartadda minkum an dinihi fasawfa ya'ti Allahu biqaumin wa man yakfur bil imani faqad habita amaluhu wa kafaru ba'da imanihim. So wanda shi ridda ƙwaya ɗaya ce, ba a karkasa ta ba. Sai dai kashen da aka yi mata, akwai arriddatu bil qawli, akwai arriddatu bil fi'li, akwai arriddatu bil itiqad, akwai kuma arriddatu bit tarki. Saboda haka za a duba ta yaya mutum ya yi riddar, sai kuma a yi ƙoƙari a bayyana masa musulunci, a gaya masa kuskuren da ya, a nuna masa abin da ya aikata ba daidai ba ne. In ya gyara, to sai a ba shi dama ya dawo ya ci gaba da musuluncinsa. In bai gyara ba, sai a ba shi kwana 3 ya yi tunani. In suka cika, za a ba shi cikakken abinci, cikakken tsaro, cikakken komai. In bai dawo ba, sai malamai su sa hannu, a tura alkali ya sa hannu, ya kuma manyan malamai sa hannu, sai a yanke masa hukunci. Wa kadhalika qawluhu umirtu an uqatila an-nas hatta yaqulu la ilaha illallah. An umarce ni in yaƙi mutane har sai sun ce la ilaha illallah. Ma'ana in sun ce la ilaha illallah da bakinsu, to kada a ga kuma wani aiki daga cikin ayyukansu yana ƙaryata abin da suka faɗa da bakinsu. Ba wai da ka faɗa sai a ƙyale ka je kai abin da ka ga dama ba. A'a, akwai wasu sharuɗa guda bakwai waɗanda wanda ya ce la ilaha illallah ana la'akari da su. Saboda Allah ya ce ya fa'alam annahu la ilaha illallah, al-ilmu bi la ilaha illallah. Ka san me kace la ilaha illa Allahu. La wannan ana kiranta nafiya lil jinsi, mabaniyin alal fathi la mahalla lahu min al-i'rab. Ilaha ismu la mabaniyin alal fathi fi mahalli nasbin. Illa adatul istisna. Allahu mustasna marfu min al-khabar al-mahzuf taqdiruhu la ilaha haqqun illa Allah. Ma'ana ka kore wani abu ne Ka tabbatar da wani abu. Me ka kore? Ka kore bauta ga kowa, ka tabbatar da bauta ga Allah shi kaɗai. To so ake a ga hakan aikaci. Ba za ka zo kana bauta wa wani Allah kuma kana faɗan la ilaha illallah ba ta yi maka aiki. Tunda ai alƙawari ka ɗauka, kamata ya ka cika alƙawarin. La ilaha illallah, ba zan bauta wa kowa ba sai Allah. To ka aga kana bautan wani ba Allah ba, ko waye ko menene. To wannan shine abin da Annabi alaihi salatu wasallam yake nufi, wanda wannan hadisi shine mai lamba 25 a cikin Bukhari, mai lamba 22 a cikin Muslim. Wa qala wa hadisu ukhra fil kaffi amman qalaha, da kuma sauran hadisai da suka hana a dinga fito na fito da waɗanda suka hatta ra'asul munafiqina, Abdullahi bin Ubay bin Salul, ra'asul munafiqin, ai ya ce la ilaha illallah, amma Allah ya ce bai yadda ba. Ko wa minan nas man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wa ma hum bimu'minin. Allah ya ce a cikin mutane akwai masu cewa mun yadda da Allah, mun yi imani da shi, mun yadda da manzon Allah, mun yi imani da shi. Allah ya ce wa ma hum bimu'minin, amma ni ban yadda ba. To Allah ya ce bai yadda da imaninsa ba, kai sai ka yadda? To shine ai idza ja'aka almunafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu wallahu yashhadu innal munafiqina lakadhibun. Gashi sun zo gaban Annabi alaihi salatu wasalam, sun gan shi, sun yi kalmar shahada. Allah ya ce na yadda kai din manzona ne, amma su din na shaida ƙarya suke yi. Ma'ana faɗarsu a baki bata je zuci ba. Yaquluna bi afwahihim ma laysa fi qulubihim, yaquluna bi alsinatihim ma laysa fi qulubihim. Allah ya ce zuciyarsu daban, bakinsu daban. Idza laqul ladhina amanu qalu amanna wa idza khalaw ila shayatinihim qalu inna ma'akum inna ma nahnu mustahzi'un. Wannan shine layin kafirai. Layin muminai kuma aka kasa su biyu: akwai muminin asin, akwai mumin gairu asin. Akwai mumini mai sabo, akwai muminin da baya sabo. Muminin da baya sabo su ne annabawa. Sauran muminai kuma duk muna ciki masu sabo. To mai sabon kuma akwai asin bi kabiratin, akwai asin bi sagiratin. Akwai wanda shi sabansa kaba'ira yake yi, manyan laifuffuka. Akwai wanda shi sabansa ƙananan laifuffuka yake yi. To su ma ɗin masu aikata laifin ƙanana da manyan, akwai ta'ib, akwai gairu ta'ib. Su ma an kasa su biyu: akwai wanda yake tuba, akwai wanda baya tuba. Yana aikata laifi amma baya tuba, a haka zai mutu bai tuba ba. To shi kuma tuban da zai sa a kankare maka zunubin abu 10 ne. Abu 10 za ka yi a kankare maka zunubi. Uku kai za ka yi, uku sauran jama'a ne za su yi maka, huɗu kuma tsakaninka da Allah ne. Wanda za ka wa kanka shine ka ce Allah na tuba. Wa shuruɗut taubatin nadamu ala ma fata wan niyatu Allah yauda ila zambin fi ma baqiya alaihi min umrihi. Ka ce na tuba kawai, wannan ya isa. Wa man lam yatub fa ulaika humuz zalimun. Wa tubu ila Allahi jami'an ayyuhal mu'minun la'allakum tuflihun. Qul ya ibadiyal ladzina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim. Ya ayyuhal ladzina amanu tubu ila Allahi tawbatan nasuha. Daka Allah ya kira da a tuba, to ka tuban. Shuruɗin taubatin nadamu ala ma fata wanni ya ta'ala ya uda ila zambin fi ma baqiya alaihi min umrihi wa an yatruka al ma'siyata fi sa'atiha. Na biyu, bayan kayi tuba, to sai kuma kai ta istighfari: astaghfirullah wa atubu ilai, astaghfirullah wa atubu ilai, astaghfirullah. Me kake cewa? Allah, bayan na tuba ina so wanda na tara din a baya ka yafe min, sannan ka hana ni yin wani a gaba. Shine al-istighfar wa tauba. So sannan na uku, alhasanatul mahiya, sai ka dinga ayyuka masu kyau da za su zo su kankare maka wannan laifin. Wa atbi alhasanata sayyi'ata tamhuha wa khaliqin nas bi khuliqin hasan. Sai ka dinga aiki mai kyau da zai kankare maka wannan zunubin. Abu uku kenan ko? Tuba da istighfari da kuma kyakkyawan aiki mai kankare laifi. To waɗannan su ne abin da mutum yake wa kansa don neman kuɓuta daga laifuffukan da ya tsakaninsa da Allah. Akwai uku kuma da wasu mutane za su yi ma. Wani kawai sai ya ce wa Allah, Allah ina so ka yafe wannan.
Kuma sai Allah ya yafe ma. Wallazina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina allazina sabaquna bil imani wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Wani sai ya roki Allah, kuma Allah sai ya ji roƙonsa, sai ya yafe ma. Rabbana ighfir lana wal walidina. Kaga duk addu'a ce kake yi, Allah ya yafe wa wani. Rabbana ghafir li wal walidayya walil mu'minina yawma yaqumul hisab. In ka ci sa'a, sai Allah ya saka cin wannan addu'a ta Annabi Ibrahim da ya ce Allah kai mun gafara da iyayena da kuma muminai a ranar tashi. To sai ka shiga ci, ko ka shiga ta Annabi Nuhu, rabbi ghfirli wal walidayya waliman dakhala baytiya mu'minan walil mu'minina wal mu'minati. Ko ka shiga cikin wastaghfir li dhanbika walil mu'minina wal mu'minati. Kaga wannan wani ne zai maka addu'a, saboda addu'arsa sai Allah ya yafe maka. To sannan akwai kuma wanda zai ɗauki aikin lada ibaka. Wani zai iya cewa a cikin aikina na lada Allah ka bawa ne, duk da nasa ne, sai Allah ya baka, kuma sai a cika maka, kuma sai ka wuce ko. To akwai kuma shafa'a. Wani a ranar alkiyama duk ba za a yafe masa ba, sai ya tashi alkiyama da gima-giman zunubansa. Sai Allah ya yi masa alfarma, ya yi wa wani alfarma cewa wane sashi a cikin cetonka, a samu cikin wani bayan Allah a sa ka cikin cetonsa. Kenan ya ka wuce. Ba shine Annabi alaihi salatu wassalam ya gaya mana idan mutum ya mutu, mutum 100 suka tsaya akan gawarsa, kowa ya ce Allahumma gafirhu warhamhu wa afihi wa afa anhu, to Allah ta'ala baya dawo da mutum 100 su ce Allahumma gafirhu warhamhu. In ka ga mutum 100 sun ce Allahumma gafirhu warhamhu, Allah bai ji kan naka ya maka rahama ba, to ba a musulmi ka mutu ba. Ma Allah baya mayar da addu'an mutum 100 akan mutum ɗaya. Idan ku aka samu masu musulmin mutum 40 waɗanda bakinsu duk tauhidi ne, ba sa shirka, to mutum 40 sun isa, ba sai sun kai 100 ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan mutum 40 waɗanda ba sa shirka suka buɗe baki suka ce Allah ka yafe mawa ne, to Allah baya mai da ceton mutum 40 da suka nemi yafe maka, saboda duk nasa ne su 40 ɗin. To ba za su gaya masa abin da ba zai cuce shi ba ya ƙi. Dan Allah ya yafe maka cutuwa zai? To ba ka cuce shi ba, ka amfane shi ba. So da haka gafarar ma in yayi ta yafi son ya gafarar. Yasa ya ce rahama ta tarin jayi fushina. Shi yasa ya buɗe mana ƙofa, mun yi sabo a ba mu alhaki ɗaya, mun yi abin kirki a ba mu lada 10. So da so yake mana gafara. To kaga wannan guda uku daga wasu ne ko zuwa gare ka, da addu'a, da a ‘yan maka wani aiki mai kyau, da kuma a nema maka ceto a gurin Allah, kuma Allah iya da ya ba da ceton naka. To sai kuma na tsakaninka da Allah, su kuma guda huɗu ne. Na farko, Allah ya dinga gingimo maka masifu, wallahi kai targaɗe, ka karye, ka buge, kaga kamar wai to me yake faruwa ne? Ni ina sallah amma na ga abubuwa sai rikicewa suke, kuɗi sun lalace, ko bai ta gido maka. Za a rada Allah bi abdi khairan yusib minhu. Wayan Allah yana son ka, sai kai ta ganin abubuwa kuma ba kyau, suna ta ɓata ma rai, suna ta cutar da kai. To shi ne ya ce ai wala labun wannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsin min al-amwali wal anfusi was samarat latubulawna fi amwalikum wa anfusikum hasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Wannan fitinar ya ce ko kaya ta soke ka ko tuntube kai, sai Allah ya kankare maka zunubi. Wannan shine jaraba da Allah zai dinga maka. Duk zunubin da ka tara sai a dinga kwashe su, ana kwashe su, amma ana an taɓa lafiyarka, ana taɓa dukiyarka, ana taɓa jikinka, ana taɓa ka, sai a taimaka kankara da su. To sannan kuma akwai wani duk wannan ɗin ma ba zai kankaru ba, sai ya shiga kabari, an matse shi, an matse shi, an matse shi, an matse shi a kabari, ya sha wuya sosai a kabari. To kafin alkiyama ta tashi, duk wannan saban da ya yi matsar kabarin nan, matsar kabarin nan, duk an matse, an matse, an matse, an kankare, sai tashi ranar alkiyama firi, amma fa ya sha ɗanɗana a kabari.
Na uku, wani a ƙantara bainal jannati wan nar za a yi masa. Sai an zo ƙantara, kana ga zaka wuce, sai a tsaye da kai. Mutum ya ta ganin masu bin sa bashi, duk su karɓe ladansa kaf. Kana ganin kayi murna, ka sha, ga sallah nan, ga azumi nan, ga zakka nan, ga haji nan, amma ka manta ka ci naman wani, ka zagi wani, kama wani kazafa, ka wani sharri, ka yi wani kaza. Sai zo su buga layi, su ma neman mafita suke. Ranar alkiyama dama ba kuɗi, da aikin lada ake musanyi. Sai ta biyan mutane, sai abinsa ya ƙare. Shi kuma yana da tauhidi amma azzalimi. To sai Allah ta'ala ya masa rahamarsa, sai ya bashi, ya cika masa, ko i biya mutane gaba ɗaya, sai ya wucar da shi. Wani kuma duk da haka sai ya shiga wuta tukunna, shine na 10. Duk sai ya tsallake waɗannan ya faɗa wuta, ya ƙonu, ya ƙonu, ya babbaku, ya yi baƙi ƙirin kamar gawayi, ta inda za a gane shi kaɗai inda yake alwala. Fuska ba za ta ƙone ba, hannu ba zai ƙone ba, ƙafa ba za ta ƙone ba, iya gurin alwala. Amma ragowan ya zama gawayi. A nan ne zai samu ƙofa biyu. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce Allah zai ce mun shiga wuta ka ɗauko duk masu tauhidi. Sai a buɗe wuta a fito da masu tauhidi. To akwai kuma waɗanda su kuma sai dai shafa'atu rabbil alamin, ba masu da aikin, duk an ƙarar da aikin. Sai Allah ya ce to kuma nan yana wace tan a duba wanda bai taɓa aikin alheri ba, ko misƙalar zarratin a fito da shi. Ko misƙalar zarratin bai da aikin alheri, amma fa bai shirka ba, rashin alheri ne bai da shi kawai. To daga nan sai a kulle wuta kuma duk wanda ya shiga ciki an Qur'ani ya kulle shi, yan khalidina fiha abada ne kawai suka rage. To su wannan ba wanda zai cece su. Allah ya tsare mu. Faman wa muradu haula il jahala, ice manufar waɗannan jahilai, anna man qalaha la yakfuru, wai duk wanda ya ce la ilaha illallah to ya tsallake gada, ba kuma zai zo ya ware ta daga baya ba, ana ko ware tan. Wala yuqtalu, ko ba za a kashe shi ba ko da yayi ridda, walau fa'ala ma fa'al, ko da ya aikata duk abin da zai aikata. Fa yuqalu li haula il mushrikina juhali, to sai a faɗa ga waɗannan masu aikata shirka kuma jahilai. Ma'alumun, ai sananne ne, anna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qatala al-yahuda wa sabahum, ai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya yaƙi Yahudawa kuma ya ribace su, wa hum yaquluna la ilaha illallah, su suna cewa la ilaha illallah amma sai su ki cewa Muhammadu rasulullah. Sun ce sun yarda da Allah, annabi fa su ce da a cikin mu aka aiko da za mu yarda, amma tunda ba daga cikin mu ba ne ba za mu yarda ba. Wasu sun yarda an aiko annabi amma wai iya Laraba ban da su. Wa anna ashaba rasulullah sallallahu alaihi wasallama, to ga hujja ta farko nan da annabi da ya kawo, Yahudu banu Qainuqa, Yahudu banu Nadir, Yahudu banu Quraiza da kuma Yahudu Khaibar, duka an fafata yaƙi da su. Wa anna ashaba rasulullah sallallahu alaihi wasallama qatalu bani Hanifa, kuma mun faɗa a baya sahabban annabi alaihi salatu wasalam sun yaƙi Banu Hanifa wanda Musailamatul Kazzab ya fito daga cikin su. Wa hum yashhaduna an la ilaha illallah, domin suna shaidawa ba mutaskiya sai Allah, wa anna Muhammadar Rasulullah, sun shaida annabi Muhammad manzon Allah ne, suka ƙara wani annabi na biyu. Domin shi ma kansa da ya zo Madina ya zo da ‘yan rakiya, ai ya ɗauko gayya, ya zo ya ce yana so ya ga annabi sallallahu alaihi wasallama. Annabi sallallahu alaihi ba shi dama ya zo. Sai ya ce annabi sallallahu alaihi wasallama zan karɓi musulunci, amma sai in ka yarda idan Allah ya maka wafati to ni ne annabi a bayanka, ka rubuta wasiƙa haka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ɗauko wani kara ya ce masa kaga wannan ko wannan ba zan iya baka ba, abin na Allah ne ai ba nawa ba ne. To shine da ya tafi kuma ya je rubuto wasiƙa ya aiko ɗan saƙo cewa innal arda baini wa bainaka anta rasulullah wa ana rasulullah. Kai an yi marasa kunya a duniyar nan. Wai ka kalla annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ka ce masa wai kai ma annabi ne. Yanzu ina mabiyansa, ina qur'aninsa, ina ka'abarsa? Babu. Allah ya share shi saboda makareci ne. Wa yusalluna wa yad'una al-islam, suna wato sallah suna ma da'awar su musulmi ne da ƙarin annabi ɗaya, amma wannan ƙarin ne yasa aka ƙi yadda da musuluncinsu. Wa kazalika allazina harraqahum Ali bin Abi Talib bin nar, Hakanan mutanen da suka ce wa Sayyidina Ali ya zama Allah. Ashe wannan aƙida ta mai da mutum Allah ba yau ta fara ba. Da suka ga irin baiwa da jarumta, domin Sayyidina Ali duk wani sikeli da za ka saka shi na mutum, duk wata daraja da za a ba mutum ya yi takama da ita a duniya dai, Allah ya ba wa Sayyidina Ali ita. Abin da za ka yi takama da shi ba zai wuce abu 10 ba. Na farko, kai takama kai waye, kai dan waye. To Ali bin Abi Talib zai takama ni wane ne, dan wane ne, domin shi daga gidan Hashim yake, daga gidan Abdul Muttalib yake, daga gidan manzon Allah yake. Babansa da baban manzon Allah uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Shaƙiƙin manzon Allah ne Abu Talib, shaƙiƙin baban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne. Shaƙiƙin baban manzon Allah nake so in ce, shaƙiƙin baban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne. Da Abdullahi da Abu Talib uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Shi ya haifi Aliyu. Kaga a ta ɓangaren nasaba shi wane ne. Dama Laraba suka ce kai waye ko kai ɗan waye, to shi waye ɗan waye. Sannan kuma shi ne farko a cikin matasa da ya fara karɓa addinin musulunci a duk duniya. In ka ce a matasa wa ya fara karɓa addinin musulunci, amsa ɗaya ce kawai, Ali bin Abi Talib. A dattijai wa ya fara? Abubakar. A mata wa ya fara? Khadija. A bayu wa ya fara? Bilal. A mawali wa ya fara? Zaidu bin Harisa. Duk an riƙe wannan. Sannan ilimi, Allah yana ɗaga mutum da ilimi. Ali bin Abi Talib ai ba sai an magana iliminsa ba, ko ilimin dai kam wanda ya zauna a gidan Annabi sallallahu alaihi wasallama iya shekarar rayuwarsa, in za a ba da title na university wani iri zaka bashi? A wannan professor shiririta, wani na gaskiya da na shiririta. Wato ilimin ne zunzurutunsa a kara makalla. To kaga a duk wani mataki na ilimi Sayyidina Ali ya cancanci a kai shi. Sannan hikima da basira da Allah yake ba mutane, Allah ya bashi. Sannan jarumta, in an muta filin daga babu wani kafiri da ya taɓa yin gaba da Sayyidina Ali bai sha ƙasa ba, ba taɓa yi ba tarihi. Duk jarumtarka in ka shiga gaban Sayyidina Ali sai ya kai ka ƙasa. Da haka a filin daga jarumi ne, a gida malami ne, a kotu alƙali ne. Sannan ga imani, duk inda Allah ya bi masu imani Sayyidina Ali yana ciki. Ga mulki kuma na khalifanci, ya riƙe duniyar musulmi kaf tana hannunsa tsawon shekara 4, lokacin ma da ake cikin rigima da tashin hankali, wani ya kalli fuska Sayyidina Ali ya ce masa kafiri. Akwai ƙungiya da ta fito musamman wadda ta ce ita sai ta kashe Sayyidina Ali sannan ta yi jihadi. Abdurrahman bin Muljam al-Muradi shi ya kashe Sayyidina Ali, kuma yana kabbara, yana caka masa wuka, yana kabbara, yana karatun Qur'ani, yana kabbara, yayi jihadi ya kashe Sayyidina Ali. Oh, inna lillahi wa inna ilaihi. Sanan surukuta kake ji da ita, to shi yafi kowa samun surukuta a duniya, don wanda ya auri yar manzo Allah, kuma yar manzo Allah ma Fatima, to kaga ai ba wani suruki a duniya da ya kai shi. Kina ana takama da gida, gidansu yafi. In ana takama da asali, asalin su yafi. In ana buƙatar takama da ilimi, zai tashi. In ana buƙatar jarumta, zai tashi. In ana buƙatar shugaba, zai tashi. In ana buƙatar alƙali, zai tashi. In ana buƙatar jarumi, zai tashi. Na? Menene? In ana hikima da basira, zai tashi. In ana lissafa masu jihadi da imani da da'awa, zai tashi. Sannan ana buƙatan waɗanda aka ba su certificate ɗin aljanna tun suna da rai, Sayyidina Ali zai tashi. Al-khulafa'ur rashiduna ma zai tashi. Amma kawai saboda wannan falalar sai wani ya guluwi, cika wannan anya kuwa ma mutum ne kuwa, ya ga abu ya yawa, anya kuwa Sayyidina Ali nan mutum ne, ce kai anya kuwa ba Allah ba ne ba ma da kansa Ya yi shiga ta Sayyidina Ali. Shine Sayyidina Ali ya ji wannan, yace: "Ramma ra'aytul amra amra munkara, ajjajtu nari wada autu qambara." Yace da naga al'amari ya ɓaci, nace a kunna wuta, duk wanda aka ji yana ce min Allah a ƙona shi. Sai suka ce, "Ab, to a yanzu ya ƙara tabbata ma kai Allah ne." Allah raba mu da fitina, Allah raba mu da fitina, Allah ka kiyaye mu kan mu fitina da wani, kawai ya fitina da mu. Allah ka tsare mu. Wato ana ƙona sun maca suke wai a hakan ma ya ƙara tabbatar da shi Allah ne. Ya samu makiya na ƙarshe, ya samu masoya na ƙarshe. Su masu ƙiyayya suka yi guluwi a cikin ƙiyayyar, masu soyayyar ma suka yi guluwi a cikin soyayyar. Wa haula jahalatu, waɗannan jahilan da suka ce masa Sayyidina Allah, muqirruna bi anna man ankara al-ba'sa kufira, wanda ya inkarin tashin alkiyama ai za a ce masa kafiri ko wa qutila, kuma za a yi kashe shi an tsayen masa da hujja, walau qala la ilaha illallah, wa anna man jahada shay'an min arkanil islam kufira wa qutila walau qalaha. Haka wanda ya inkarin rukun ɗaya daga cikin rukunan musulunci ɗinnan, sallah, azumi, zakka, haji, tauhidi, shi ma za a kafurta shi, sai ce kuma za a kashe shi ko da ya faɗi la ilaha illallah, tunda bai cika sharaɗinta ba. Fa kaifa la tanfa'uhu idza jahada far'an min al-furu'i? To yaya ba za ta amfane shi ba in yayi inkarin wani far'i daga cikin rassa? Wa tanfa'uhu idza jahada tauhida, kuma ta amfane shi idan yayi inkarin tauhidi, allazi huwa asasu dinin rusuli wa ra'suhu. Wato ko baka karanta Alqur'ani daga farko har ƙarshe ka fahimce shi gaba ɗaya ba, in kana son ka gane aikin annabawa, to ka riƙe abu uku. Annabawa gaba ɗayansu 124,000, manzanni 313, 25 da Alƙur'ani ya faɗa, da ulul azamu guda biyar, da manyansu guda biyu, da babbansu guda ɗaya na wani sallallahu alaihi wasallam. In baka san aikin da suka zo suka yi ba, ka riƙe abu ukun nan. Na farko, annabawa sun zo ne domin su gaya wa mutane waye Allah. Baya da za ka san Allah sai ta hanyar su. Da haka ka riƙe aikin annabawa, sun zo ne su gaya wa mutane waye ya halicce ku, waye fi cancanta ku bautawa. Walaƙad ba'asana fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allah wajtanibu taghut. Wa ma arsalna min qablikum min rasulin illa nuhi ilayhi annahu la ilaha illa ana fa'budun. Aiki na biyu, su gaya wa mutane hanyar da za su bi su je wajen Allah lafiya, shine al'amr bin ma'ruf wa nahyi anil munkar, imtisal al-awamir wa ijtinabun nawahi. Bayan annabi ya gaya maka waye Allah, to aikinsa na biyu ya gaya maka yadda abin da Allah yake so a yi a yi, da abin da Allah yake so a bari a bari, shine shari'a. Abu na uku shine su gaya maka abin da za a yi maka a lahira in ka je. Kenan in ka yi abin da Allah yake so, za ka shiga aljanna. In kai abin da Allah baya so, za ka shiga wuta. To sun gama aikinsu. Allazina yuballiguna risalatillah wa yakhshawnahu wa la yakhshawna ahadan illa Allah. Rusulan mubashshirina wa munzirina li'alla yakuna lin-nasi 'ala Allahi hujjatun ba'da rusul. Aikin manzanni su gaya maka Allah, su gaya maka abin da Allah yake so da wanda baya so, sannan su gaya maka makomaka a lahira. In kayi abin da ake so, zaka shiga aljanna. In kai abin da ba so, zaka shiga wuta. Duk ayar da zaka karanta akan annabi, to ka auna ta da waɗannan ma'auni, zaka ga ya ana bayanin ɗayan ukun nan ne: ko suna bayyana Allah, ko suna bayyana shari'ar Allah, ko suna bayyana sakamakon da za a tarar ga masu bi da masu sabo. Walakin ada Allah ma fahimu ma'anar hadis. Mala ya ce makiyan Allah ba su fahimci wannan wato hadisan ba. Fa amma hadisu Usama, shi Usamatu dan Zaid, yasa komai iliminka, komai wato kusancinka da alheri, wata ran zaka iya yin kuskure. Usamatu, in dai gata ake so a zo a yi maka gata, to Usamatu ya samu gata. Na farko, mahaifiyar Usamatu sunanta Umma Aiman Albarakatul Habashiyya. Baban Usamatu sunansa Zaidu bin Haritha. Babarsa baƙa ce 'yar Afirka.
Babansa fari ne Balarabe. Da aka haife shi sai biyo babarsa. Suna tafiya da Usamatu da Zaidu bin Harisa, sai a ga baban fari kal, ɗan baƙi ƙirin. Ya mutane su ta mamaki, kuma kamar su ɗaya, kawai dai wannan baƙi ne wannan fari. Wata ran suna kwance, wani Balarabe irin masu sana'a ƙiyafa, masu auna kamar DNA na da kenan. Sai ya zo zai gaya ma ɗan uwansa, sai ke cewa ka ga wani baki da wani fari, amma wallahi wannan farin shi ya wannan bakin. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana jin su suna gulma, suna cewa wai wannan farin shi ya wannan bakin. Shi yasa ma aka ce shi yasa da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya murmushi, sai aka gane cewa wannan abin ashe za a iya amfani da kiyafa wajen tantance nasaba. To sai ƙaunar Annabi sallallahu alaihi wasallama, saboda yana son mahaifiyarsa da ake kira Umma Aiman da babansa da ake kira Zaidu bin Haritha, kuma aka haife shi a gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, sai manzo Allah yake ƙaunarsa saboda iyayensa masu ƙauna Annabi ne, kuma gashi an haife shi a gidan Annabi sallallahu alaihi wasallama, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ƴaƴansa maza duka Allah ya ɗauki rayuwarsu suna ƙanana. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zama ƴan gidansa Ali bin Abi Talib da Usamatu bin Zaid. To shine Usamatu ya je wannan abu, amma kaga Annabi bai ɗaga masa ƙafa ba, ya ce ka kashe shi bayan ya ce la ilaha illallah. An kunkula an taɓa yin wata kissa ma irin wannan ta Usamatu, lokacin da wata mata ta yi sata, ba shi aka sawo gaba ba, aka ce Usama, mun ga kana da matsayi a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to shi da muke so ka je ka nema mana alfarma, wannan barauniya da aka kama ta da gwal ɗin mutane ta sata, ka je ka yi magana ko za a ɗaga kafa. Sun ɗauka irin mu ne da mutum zai je barna ya zo a ce da Allah ya ɗan gidan wane ne, ko ɗan gidan honorable ne, ko ɗan gidan excellency ne, ko ɗan gidan malam ne, ko ɗan waye, a ɗaga masa kafa. Shine Annabi ya ce atashfa'u ala haddin min hududillah, yanzu kai haddin Allah kake so a yi alfarma a ciki? Yace wallazi nafsu Muhammadin biyadi law anna Fadimata binta Muhammadin saraqat laqata'tu yadaha. Shine da Yahuda suka ce bizalika qamatus samawati wal ard. Yahudu fa suka ce da wannan adalcin ne duniya ta tsaya daidai. In dai ba adalci ba abin da zai tafi daidai. Kar makalla. In dai ba adalci ba abin da zai tafi daidai. Maganganun ba adalci, tafiyar mu ba adalci, mulkin mu ba adalci, malanta mu ba adalci, kasuwancin mu ba adalci, auren mu ba adalci, ƴaƴan mu ba adalci, matan mu ba adalci, to ya za a zauna lafiya? Cire kalmar adalci kadai da an cire ta, al'umma ta lalace. Shi adalci shine ba sani ba sabo. Shi kuma yanzu rayuwar duniya sani ce da sabo. Shi kuma adalci ce ba sani ba sabo. Mu kuma sai aka zo da sani da sabo har da wani abu tsiyawar shi immunity. Eh? Babu shi a musulunci. Fa amma hadisi Usama fa innahu qatala rajulan idda al-islam bi sababi annahu dhanna annahu madda al-islam illa khawfan ala damihi wa mali. Hadisin Usama ya nuna mana ya kashe wani mutum ne da ya da'awar musulunci da sababin cewa yana zaton cewa ya yi da'awar musulunci ne ko bai yi da'awar musulunci ba sai dan tsoro akan jininsa da dukiyarsa. Wato yana tuhumar mutumin da ƙarya yake bai shigo musulunci ba. Warrajulu idza azhara al-islama wajaba al-kaffu anhu hatta yutabayyana minhu ma yukhalifu zalika. Idan mutum ya ce ni musulmi ne, to sai a yarda da musuluncinsa har sai an ga yayi wani aiki da ya ƙaryata haka. Ko? Wa anzalallahu ta'ala fi zalika ya ayyuhallazina amanu idza darabtum fi sabilillahi fatabayyanu. Ya ku masu imani, idan kuka yi tafiya a ban ƙasa kuka haɗu da wani mutum kuna zaton musulmi ne ko ba musulmi ba ne, to kada ku yanke masa hukunci da ba musulmi ba ne har sai kun yi bincike. Fatabayyanu shine fatathabbatu. An tusibu qawman bi jahalati. Can a waccan aya din ko in ja kun fasiqun bi nabai. Fal ayatu tadullu ala annahu yajibu al-kaffu anhu wat tathabbutu. Wajibi ne idan mutum ya ce ni musulmi ne, ka ku ce lasta, eh? Ka ku ce shi ba musulmi ba ne, sai kun tabbatar tukunna. Fai za ta bayyana minhu ba'da zalika ma yukhalifu al-islam qutil. Idan wani abu ya bayyana a gare shi wanda ya saba musulunci, sai a yi masa hukunci da ya dace da shi, shine a kashe shi. Liqauli ta'ala fatabayyanu. Walau kana la yuqtalu idza qalaha lam yakul tasabbutu ma'anan.
Inda za a ce ba za a kashe wanda ta bayyana cewa ƙarya yake, yana cutar musulunci da wannan abin da ya faɗa ba, to da ba za a ce ai tasabbuti, ai tabayyuni ba. Wa kadhalika hadisul akharu wa amsaluhu ma'anahu ma zakarnahu, anna man azhara tauhida wal Islama wajaba al kaffu anhu ila an yatabayyana minhu ma yunaqidu zalika. Duk wanda ya bayyana da tauhidi da musulunci, wajibi a kame gabarin cutar da shi ko yi masa hukunci har sai akasin haka ya bayyana. Wa dalilu ala zalika anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala: aqataltahu ba'da ma qala la ilaha illallah? Yanzu ka kashe shi bayan ya ce la ilaha illallah. Wa qala: umirtu an uqatila an-nas hatta yaqulu la ilaha illallah. An umarce ni in yaƙi mutane har sai sun ce la ilaha illallah. Huwa allazi qala fil khawarij. Annabi ya faɗa akan khawarijawa, ya ce: aina ma laqitumuhum faqatuluhum. Duk da kuka gamu da su, ku yaƙe su, ku kashe su. La in adraktuhum, da zan riske su, la aqtulannahum qatala adin, da na musu yaƙi irin yaƙin da aka ma wato Adawa, da na kashe su irin kisan da aka wa Adawa. Bukhari ya rawaito mai lamba ta 3611, Muslim mai lamba ta 1066. Me laifin khawarij? Kafirta musulmi ba dalili. Kana sallaka sai su ce ma kafiri. Wanda zai kalli sahabbai ya ce musu kafirai, ai kaga wannan ya aikata mugun kaba'ira. Shi sa sahabbai suka gamu da jaraba a lokacin. Akwai lokacin da Sayyidina Umar ya nada ɗaya daga cikin sahabbai wanda aka masa albushir dan aljanna ne, shine Sa'ad bin Abi Waqqas. Sa'ad bin Abi Waqqas tun a zamanin jahiliya babu wani mutum da ya shahara wajen biyayya ga mahaifiya kamar sa. Sa'ad bin Abi Waqqas shine wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce: irmi ya Sa'ad, fidaka abi wa ummi. Sa'ad bin Abi Waqqas shine mutum na farko da ya fara harba kibiya a tafarkin Allah. Sa'ad bin Abi Waqqas shine wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce: Allahumma saddir ramyatahu wa ajib da'awatahu. Allah, in ya harba kibiya ka kaita inda yake so, kuma in yayi addu'a Allah ka karɓa. Saboda wannan salihancin da imanin da kirkin da nagartar, sai Sayyidina Umar ya naɗa shi gwamna a Kufa. Da aka naɗa shi gwamna, ya je yana gwamnansa, yana ta ƙoƙarinsa, sai kawai wasu mutane suka zo suka ce, suka kawo ƙarar wajen Sayyidina Umar. Suka ce: Amiral muminina, Sa'adu baya fita yaƙi, Sa'adu baya raba ganima, Sa'adu baya hukunci da adalci, Sa'adu ma bai iya sallah ba. Sayyidina Umar shi kuma sai sa aka cire Sa'ad, ya kafa kwamiti. Saboda za a kafa kwamiti ai ba za a baka akan kujera ba. Aka je aka dinga bi unguwa unguwa. Jama'a, me za ku ce game da wannan mutum da ya zo ya ce Sa'adu bai iya sallah ba, Sa'adu baya fita jihadi, Sa'adu baya raba ganima, Sa'adu baya hukunci da adalci? Kowa ya ce: kai, wannan labarin ƙarya ne, kai, labarin ƙarya ne, labarin ƙarya. Ko ina aka je sai a ce labarin ƙarya ne. Sai wani mutum ya miƙe ya ce: haka ne, labarin gaskiya ne. Sa'adu bai iya sallah ba, Sa'adu baya hukunci da adalci, Sa'adu baya fita jihadi, Sa'adu baya raba ganima. Wani abin sai ya masa Sa'adu ciwo. Sai Sa'adu ya masa wannan addu'a tasa mara mara birki. Ya ce: ya Allah, idan wannan mutumin ya tashi ne don ya ci mutunci na, ya wulaƙanta ni, ba don kare gaskiya ba, Allah, zan masa addu'a mummuna guda uku. Allahumma atil umrahu wa atil faqarahu wa arridhu lil fitani. Yace: ya Allah, ka sa wannan mutumin ya tsawon rai. Ya Allah, ka sa shi cikin talauci. Allah, ka jefa shi cikin fitina. Mai riwaya ya ce bayan ɗan ƙanƙanin lokaci sai ga alamomi sun fara bayyana ga wannan mutumin. Bayan shekaru ya tsufa, ya tsufa, ya tsufa, ya tsufa, ga talauci, sai da ta kai fata idansa nan ta yi tsawo, sai ya buɗe ta yake gano na gabansa. Sai ya ɗaga fata, fatar ta rufe idan, sai ya yi haka ya ɗaga fatar sannan yake ganin. Amma duk da haka idan mace ta za ta wuce sai ya kai mata farmaki. Yana cewa: asabatni da'awatu Sa'ad.
Sharrin da na yi wa Sa'adu da ya mun baka addu'a shi da ta faɗa mu. Haka wata mata, ga gonarta ga gonar Sa'idu bin Zaid. Wani hadisin yana Bukhari da Muslim. Ga gonar shi ma wancan yana cikin Bukhari da Muslim. Ga gonarta ga gonar Sa'ad bin Abi Waqas, a Sa'ad Sa'idu bin Zaid. Sai ta kai shi ƙara kotu. Ta ce wai ya ci mata gona. Alƙali ya gayyato Sa'idu bin Zaid. Yace wannan mata ta ce ka ci mata gona. Yace ni da na ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce duk mutumin da ya ɗebi gonar wani ko da ƙwayar zarra ne sai an ɗauko ƙasan bakwai an ɗora masa a gadon bayan sa ranar alkiyama, kuma zo in ci iyakarta. Yace ya Allah, idan ƙarya take yi ka makantar da idanta kuma ka jefa ta a rijiya ta mutu a ciki. Ta makance ta faɗa rijiya ta mutu. Yana na cin hadisin Bukhari da Muslim. Shi yasa irin jaraba da sahabbai suka gamu da ita ba mai sun gamu da su, sun rayu a zamanin da ya fi kowanne kyau, sai kuma suka zo suka haɗu da wasu mutane da suka zo kuma da wasu aƙidu suka yi ta wahalar da su. A haka wasu suka kafa ƙungiya ta kisan sahabbai, suka je suka yi kwantan ɓauna wa Sayyidina Ali, suka caka masa wuƙa a goshi. Suka je suka wa Mu'awiya kwantan ɓauna, ya fito sallah asuba yana limanci, wani ya zara wuƙa ya kafa masa ita a ƙugu. Sakamakon haka Mu'awiya bai ƙara haihuwa ba. Shi kuma ɗayan da aka ce je ya kashe Amr bin al-As a Misra, rana Amr bin al-As bai fito sallah asuba ba, sai ya sa kwamandansa na sojoji ya jagoranci sallah. Shine ya kashe wancan kwamandan, ya ɗauka Amr bin al-As. Ba ka karanta tarihi ba za ka san me ya faru a duniyan nan ba. To shi yasa malai yake kawo wani misalin sai ka rasa to a ina aka yi wani, duk an yi waɗannan abubuwan da malai yake faɗa. To su khawarij kaga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama alaihi salatu wassalam ya ce zan musu kisa irin na adawa, ma ƙauna min aksarin nasu ibadatan wa tahlilan wa tasbihan. In ko da za a auna yawan sallah da yawan tasbihi ne da hailala, to ba za ka kamo su ba. Hatta anna sahabata ya haƙiruna salatahum indahum, ka in suna sallah ma sahabbai rena sallarsu suke. Wa hum ta'allamu al-ilma min as-sahaba, gashi kuma a wajen sahabbai suka yi karatu. Falam tanfa'uhum la ilaha illallah, amma la ilaha bata amfane su ba, wala kasaratul ibada ko yawan ibada, wala di'aul islam ko da'awar musulunci, lamma zahara minhum mukhalafatu shari'a, lokacin da suka saba shari'a. Wa kazalika ma zakarna min qitalil Yahudi wa qitalis sahaba bani Hanifa. To malai ya ce haka na abin da muka faɗa game da waɗancan su ma, Allah ya tsare mu ya tsare mutuncin mu da addinin mu. So sai mu kwana a nan. Wato malam ya kyauta da ya kira littafin nan Kashfu Shubahati.